Taron, wanda ya samu halartar babban hafsan sojin Najeriya General Lucky Irabor da manyan hafsoshin sojin ƙasar da babban sifeta janar na 'yan sandan Najeriya, ya taɓo batutuwa da dama da duk suka ta'allaka kan zaɓen da ke tafe. Manyan jami'an tsaron ƙasar sun yi jawabi ɗaya bayan ɗaya, inda suka kore duk wata fargaba da al'ummar ƙasar ke nunawa dangane da zaɓen, wanda suka ce za a yi lami lafiya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno, da ya karɓi bakuncin taron wanda aka yi a yammacin Talata, shi ne ya fara jawabi.
We are all aware of the current situation in the country.
Ya ce muna sane da halin da ƙasar nan take ciki.
Now, for me to reassure citizens of this country
Akwai buƙatar na ƙara wa al'ummar Najeriya ƙwarin gwiwar cewa idan suna da wata fargaba a zuciyarsu, ina so na kore musu wannan tunani.
that whatever will go on in a climate devoid, bereft of rancor.
Zaɓen 2023 zai gudana cikin lumana. A cewar Monguno, akwai mutanen da suke yada ƙarerai a kafafen sada zumunta da nufin tada husuma ko tsorata mutane. Yana mai cewa hukumomin tsaron ƙasar sun ɗauki ƙwararan matakan da za su tabbatar an gudanar da zaɓen lami lafiya. La'akari da cewa jami'an 'yan sanda suke da alhakin tabbatar da tsaro a lokacin zaɓen, babban sifeta janar Usman Alkali Baba a nashi ɓangaren ya ce sun shirya tsaf.
I want to assure members of the public that the police, in collaboration with defense and other security sector
Ya ce ina so in baku tabbacin cewa 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun shirya domin ganin zaɓe ya gudana ba tare da wata matsala ba.
the 2023 general election.
Yayin jawabinsa, shugaban hukumar zaɓe ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce suna da ƙwarin gwiwa matakan da jami'an tsaro suka ɗauka za su yi tasiri. Bayan an kammala taron ne shugaban na INEC ya yi wa Muryar Amurka ƙarin haske kan wannan taro.
To, makasudin wannan taro shine mu tattauna da manya-manyan hukumance shugabannin jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya game da shirye-shiryen da ake yi na babban zaɓe a Najeriya. Mun samu ƙarfin bisa tabbacin da muka samu daga waɗannan shugabannin jami'an tsaro.
To ko yaya masana a fannin tsaro suke kallon ɗamarar da hukumomin tsaron ƙasar suka ce sun ɗauka? Iya Kwamado Tijjani Baba Gamawa mai ritaya mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
To, alhamdulahi, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma abin da ya kamata a yi kenan. Abin da kullum muke gaya jama'a da al'ummarmu shine ba abin da ya fi ƙarfin jami'an tsaro, matuƙar mutane dole su bi doka da oda. Kuma muna faɗi cewa ba wani wanda ya fi ƙarfin Najeriya.
Gabanin zuwansa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Farfesa Mahmud Yakubu ya yada zango a babban bankin ƙasar na CBN, inda ya mika buƙatar ganin an sama wa hukumar kuɗaɗe don ta gudanar da ayyukan aika kayayyakin zaɓe zuwa jihohi. Gwamnan babban bankin na Najeriya Godwin Emefiele ya ce bankin na CBN a shirye yake wajen ganin ya biya wa hukumar ta INEC buƙatarta. A ranar 25 ga watan nan na Fabrairu za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin tarayya. Sai kuma a ranar 11 ga watan Maris a gudanar da na gwamnoni da 'yan majalisun jiha. Zaben na ci gaba da karatowa ne yayin da Najeriya take fuskantar matsalar ƙarancin sabbin kuɗaɗen da aka sauya wa fasali da matsalar ƙarancin man fetur, baya ga matsalar tsaro da ta jima tana addabar wasu.